Your Excellency, a gabanka kana karɓar bakuncin halattattun 'ya'yan nan naka na 'yan communication, masu sana'ar saye da sayarwa na wayoyin zamani da dukkan abin da ya shafi 'yan gubanta. Mu ne muka zo gabanka ba don komai ba sai don mu ƙara dunkule da jaddada da haɗe mu baya a mu zuwa gare ka, Your Excellency, baki ɗayan. Your Excellency, kafin in ci gaba, jiya mun samu wasu rahotannu na shedanu. A duk inda ake aikin Allah sai an samu shedanu na zagaye a cikin al'umma, wai na cewa ɗaya daga cikin yarana kuma ɗiyanka, wato kasuwan mu kwara guda tilo daga cikin kasuwannin da muke da su na 'yan communication, wato ita ce kasuwan mu ta Bebeji, wai suna nan suna shirye-shiryen za su yi wanka. Da wannan muka ce to za mu taso a cikin gaugawa mu tabbatar maka da cewa mu halantattun wankakkin 'ya'yanka ne. Babu wani da zai muna wankan da ya wuce irin wankan da kan muna. Wannan shi babban makasudin abin da ya kawo mu na farko. Your Excellency, wannan raɗe-raɗi da ake yi, in ya zo a gabanka, in ma bai zo ba ya je a wurin wa'yansu masoyanka, to muna masu tabbatar maka, Your Excellency, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. A nan cikin garin Gusau ɗai, wannan union namu muna da unit guda huɗu cikin garin Gusau kawai. Muna da babbar kasuwarmu ta Bebeji Plaza. Your Excellency, tare da izininka zan gayyaci ciyaman ɗina na wannan unit ya miƙe tsaye don ka gashi, Ibrahim Kadu. Your Excellency, wannan shine ciyaman ɗina na unit ɗin Bebeji Plaza, kuma tare da muna akwai exco nashi na wannan unit, Your Excellency, da kuma members. Your Excellency, muna da unit na biyu, shine unit ɗin da ake kira Gamji Plaza, ga ya can wurin sabuwar tasha kusa ga 'yan kanta. Ina tare da wannan ciyaman na wannan unit, shine Bashiru Thani CCO. Unit na uku, akwai unit na Investment House, wato Plaza ta Ruwan Plaza. Muna tare da exco ɗinsu, tare da shugabanci na wannan shugaba na wannan kasuwa, Bilyaminu Muhammad, wanda muke kira Giwa. Your Excellency, sai unit namu na ƙarshe nan cikin garin Gusau, ɗaya daga cikin halayyar da ka koya mana na tarbiyya da son zaman lahiya, jiya cikin iyawar Allah mun yi zaɓe na wannan unit da zan kira yanzu, wanda ake kira Jari Bola. Jami'an tsaro sun zo na civil defense, 'yan sanda, CID da dai sauransu, sun taho sun halarci wannan zaɓe da muka yi, kuma zaɓen ya ƙawatar. Da wannan nake roƙon Allah, irin yadda muka yi wannan zaɓe ya ƙawatar, Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ko da aka ce 12 rana. Wannan unit shine unit na Jari Bola, kuma Shehu Wawo shine Allah ya ba wannan nasara. Your Excellency, wannan ba wai su ne 'yan kasuwa na ƙungiyar masu saye da sayarwa na communication na jihar Zamfara ba, a'a, wannan unit unit ne kawai na Gusau Local Government. Muna da su a Maradun, kamar wanda state PRO nawa, Your Excellency, ɗanka ne, makwabcinka ne, ɗan Maradun, Abubakar Yahaya Maradun, ga yanan daga Maradun yake, shi a PRO namu. Your Excellency, kowace ƙaramar hukumar mulki muna da shugabanni, ciyaman da dukkan exco nashi.
Sannan mafi yawancin kasuwa local government namu muna da unit unit da kuma shugabanci na wannan. Da wannan muka son mu tabbatar maka, Your Excellency, kamar yadda muka ɗauki alkawari kwanakin baya da muka zo wurinka cewa muna tare da kai, tsakaninmu da Allah, kwanmu da kwarkwatanmu, muna tare da kai 100%. Your Excellency, wannan zowa ce ta bazata, don mun samu wannan raɗe-raɗi ne jiya. It was ina ga wajejen ƙarfe 10:30 na dare. A wannan lokacin ne haɗa emergency meeting da state exco nawa a waya, muka kira wannan taro na gaugawa. Da za ka ba mu dama, Your Excellency, da ka ga iya halattattu daga nan kamin zaɓe, wallahi kila gidan nan ba ya kamar ka. So gadde mu dame ka da yawan surutu, muna masu tabbatar maka gaba ɗayan mu, mu da 'ya'yanmu da matanmu da ƙananan hukumomi gaba ɗaya, muna tare da kai da gwamnatinka 100%. Abu na gaba, Your Excellency, akwai wani aikin alkhairi da ka tallabo zuwa gare mu, kuma duk 'yan uwana da muka zo wurinka kwanaki ka faɗa mana, ba mu ga dalilin da za a yi muna bushara da aikin alkhairi ba in ba 'ya'yan banza muke ba a ce mu juya maka baya. Ka muna alkawari za ka gina muna kasuwa. Akwai ɗan uwa da ke ta ƙarfafa muna gwiwa, babban yayanmu Alhaji Hamis Hamso, za ka gina muna plaza wadda an kira wannan plaza da sunan 'yan kasuwar Bebeji a nan tankin ruwa. 'Yan uwa, wanda bai sani ba cikin ku sani, mai girma gwamna yana nan da tsari, an tsara za a gina. Ganin wannan kasuwa ta Bebeji ta muna kaɗan, nan wurin tankin ruwa za a gina muna kasuwa ta zamani mai yawa, kuma mu za a kuma wannan kasuwa. Mai girma gwamna ya yi tsarin ganin in an gina aka baya zai koma hannun 'yan siyasa. An ce a idan an ƙare za a sai da wannan kasuwa, each shago wanda duk Allah ya ba rabo za a ba shi allocation ya biya. In ba ka da kuɗin biya, za a haɗa ka da banki, ka ci gaba da ba banki a hankali a hankali haka samu mallaka wannan shago. 'Yan uwa, mu sani mu ƙara zama 'yan halat. Mai girma gwamna yana da wannan ƙuduri kuma an tsara, Allah ta'ala ba shi iko. Da wannan zan ƙara buɗe ƙoƙon mu, Your Excellency. Bebeji ba ita sai aka so ba, kamar yadda nan yanzu a huɗu guda huɗu. Don girman Allah, in akwai yadda za a yi a faɗaɗa kasuwan nan ta zama uku ko biyu, don wadda za ka yi ɗin ko da shago 300 kai, Your Excellency, wallahi ta mana kaɗan, amma da babu gara ba daɗi. Your Excellency, in zai yiwu, don girman Allah a taimaka mana cikin hilayen da aka gare mu a cikin faɗin jihar nan, a yi muna kasuwannin nan guda biyu ko guda uku nan ɗai taron abin da annan, Your Excellency, a ce ga munan samari ne masu harkar yi, ba 'yan iska ba, mun rage maka aiki. Ballantana nan da kaka ganin mu, akwai wanda a shagon shi yana da yaro biyu, wani yaro huɗu, wani yaro uku da dai sauransu. Your Excellency, da fatan Allah zai baka ikon yin wannan. Abu na kusa ga na ƙarshe, Your Excellency, akwai wani alkawari da gwamnatin mu kuma Allah ya ba ta ikon cikawa dan dattijo kake, ƙarƙashin jagorancin ubanmu sakataren gwamnati. Gabaki ɗaya mu buɗe baki, tunda mun yi ta ƙoƙarin samun mai girma gwamna, Allah bai kaddara ba, amma mun yi ta hannun uba jagora sakataren gwamnati. Kowa ya buɗe baki ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai girma gwamna, mai wannan ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "La in shakartum la azidannakum." In nin maku ni'ima kuka gode, zan ƙara muku. Your Excellency, muna godiya akan wannan alkhairi da kan muna. Ɗayan mun san abubuwa ne su ma yawa muna tuni. Your Excellency, na san mantuwa ce ko kuma yawan ayyuka. Allah ta'ala ya baka ikon cika ɗayan.
Sai abu na ƙarshe, Your Excellency, wannan canjin kuɗi da ake fama da shi na matsalar ansa tsohon kuɗi, mun ji faɗi tashin da kake yi don ganin al'ummar ka ba su shiga cikin mugun mawuyacin hali ba. Muna tare da kai a wannan fanni 100%. Tsakani da Allah, nan da ka ganin mu, mafi yawancin jarin mu ƙarami ne, daga mai 500, miliyan 1, miliyan 2, gejin mu miliyan 5. Riguna ne kawai Allah Subhanahu wa Ta'ala muna. Your Excellency, wasu mu ma kasuwar tsaye suke ci, wasu mu kasuwar tsaye muke ci. Your Excellency, wannan matsala ta canjin kuɗi, wannan matsala ta canjin kuɗi, Your Excellency, ta taɓa mu, kuma ta taɓa tattalin arzikinmu, ta taɓa mu, ta taɓa tattalin arzikinmu. Your Excellency, mafi yawancinmu yanzu tun da wannan matsala ta faru, wallahi in muna da wayar 30,000, muna neman mai sabon kuɗi ne, tun da tsohon ya zama muna matsala. Muna neman mai sabon kuɗi ne mu karyar da ita naira 20,000 don mu taimaki gidajenmu. So Your Excellency, mafi yawancin mu yanzu jarin mu muke ci, kusan zanna muke, wallahi muna cin jarin mu. Your Excellency, don Allah, don Allah, don Allah, a sanya da za a yi a ɗan matsa, a takura, a buɗa, a yalwata ƙirjin nan naka da Allah mai faɗi, a taimaka ma waɗannan ‘ya'ya naka yanzu kan wallahi akwai matsala. Daga ƙarshe, Your Excellency, daga ƙarshe, gudunmuwar wannan ƙungiya tamu, muna nan muna zama, ina tunanin da izinin Allah ranar Asabar za mu yi zama na ƙarshe. Ba mu da ƙarfi, amma muna da dubaru. Lokacin da muka yi wani zama da kai, Your Excellency, na ɗaya wani shagube, amma da yake uba uba ne, babba babba ne, da ka tashi mai da ansa sai kan maki ni maki guda. Muna da experience. Akwai yaro, na gaya maka, Your Excellency, akwai yaron da aka gare mu daga cikin yaranmu na duk abun da mutum ke yi da wayar shi, wallahi yana da experience ɗin da zai iya bibiyar ka kuma ya rinka samun information naka. Amma mu muna yin abubuwan nan ne a laba sirati. To, abin da nake son fitar a nan, wannan zaɓe da za a yi, mun bi ƙananan hukumomi, ƙaramar hukuma uku ta rage mana, mun bi members ɗinmu, duk abin da Allah ya hore mutum mai daga naira 50 muka fara, duk abin da Allah ya hore ma gudunmuwa ce zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara. Mun yi wannan gidauniya ne don haɗa 'yan datar da za mu ba 'yan social media ɗin gwamnati don isar da saƙon harkar zaɓe da za a yi 2023 sati 2 masu zuwa, insha Allah. Bayan nauyin da muka ɗauka mu namu na kanmu na ƙungiya na yaranmu, mun yi tanadin duk abin da ya kamata a yi na tanadi yadda za a zanki passing information da encouraging na masu zaɓe lokacin zaɓen nan don ganin samun nasarar ka da fata Allah ya kawo ta. Daga ƙarshe, muna masu godiya ta ƙarshe, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya nuna muna ranar Asabar mai zuwa, wato mai girma Jagaban ya zama kuma Jagaban. Zaɓe na gaba da sauran duk sanatoci da 'yan majalisu, zaɓe na gaba wanda za a yi na mai girma gwamna, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, waɗannan ayyuka da ka ɗauko na alkhairi, aikin dakatar da ɓanna ta harkar tsaro ɗai, wallahi mu a tsaya bakin nan ka gama yi mace Zamfara kuɗi ya da wannan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, lokacin da za a yi zaɓen gwamnoni na jihar Zamfara, Allah don tsarkin ƙudurarka da darajar girman Suratul Kahfi da Suratul Yusuf da Ankabuti da Suratul Ikhlas, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zamanto cewa His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, jagora na 'yan communication na jihar Zamfara, shine gwamnan da za a fara faɗi wanda ya nasara a faɗin Najeriya.
Ni ba abin da zan ci illa in muku godiya, duk da ɗana Kabiru ya ce ana yawo da wasu bayanai, ba su kawo mana ba.
Ni dai jiya an kira ni an ce za ku zo, ni ce a baku yau ku zo ƙarfe 5. Unfortunately, 5 ina yawo bankuna ga halin da ake ciki. UBA ba su da kuɗi, sai da aka buɗe man vault na gaba babu, na ɗauko controller na Central Bank na Gusau na taya da shi, ya ganin mai idanu ne ba kuɗi, domin shi ya mun magana ce ya ba su kuɗi. Sai na ɗauko shi, na kawo shi aka buɗe a gaba gare ga ba kuɗi. Nan take na ba da umarnin cewa dole ya ba su kuɗi yau ɗin nan. Kamar da kuka sani, wannan matsala ta canjin kuɗi, mu ne gwamnonin da mun kai tsaye muka ce ba mu yarda da ita ba. Mun san da ku irin kuɗi mu ku za ku shiga matsala. Mun san halin da talaka zai shiga. Misali, mu yau yan jihar Zamfara shi da wanda za mu shi. Yau kusan 80% na mutanenmu ba su iya ma harkar waya ba. 80%. Sannan wani yalo yake saida, wani goro yake sa, wani kabeji yake, to tana biyu ne da wata karasa bai san ta. Alhamdulillah, albishirin da zan baku shine muna kan tattaunawa da wani shugaban ƙasa, kuma Allah da zuwa gobe za a kai ƙarshen matsalar nan, insha Allah za ku yi dariya. Saboda dole mu tashi tsaye mu kare mutuncin ku. Wani ya tambaye ni, wai to kai gwamna fa one term kai, kana ganin babu matsala ka kai ƙara gwamnati can? Na ce ko da Allah ba mu mulki, gwamnati ba so na samu ba. Ni alhamdulillah, abin da nake nema in zama gwamna, na zama gwamna.
Magana ta ƙare.
Ni hukuncin da Allah ya bani ya da shi.
Wata magana haka take.
Saboda haka magana ma wani ya ban tsoro ko ba ni bane. Saboda duk da kake ji tsoro, duk abin da Allah ya ba baya. Na yarda idan zan kare mutuncin talaka waɗanda nake mulka, idan zan tashi tsaye akan in tabbatar da ai muku adalci, duk abin da zai same ni, wallahi na da shi. Saboda haka na ma al'umma bayani cewa idan ni Tanimu Bello Matawalle, tun kayan in zama gwamna ina da abun yi. Amma waɗanda muke yi wa jagoranci, to su ko wani hali suke ciki? Haka idan ban tashi tsaye na kare mutuncin ku ba, to ban san abin da zai same ni ba gobe na haɗu da Ubangiji. Na ɗauki wannan mataki na mu yi wannan ƙara domin mutuncin ku da kuma kare wahalhalun da kuke, kuna wahala, kuna fiɗa da kanku ga ku cikin mutuncin ku, ba ku zuwa gidan ɗan siyasa, ba ku wata mugun abu, ba ku sata, ba abu da kuke yi. Gwamnati ta tashi tsaye ta taimaki irin ku. Domin duk shugaba yau abin da yake so ya ga matashi na fiɗan ma kanshi, bai zama liability ga kowa ba. To haka muke. To haka duk wani abu na gudunmawa dole mu yi. Muna magana na redesigning na Gusau, in Allah ya ba mu muka dawo. So, akwai abin da muke so mu yi kafin ma a yi zaɓe. Mun zauna da shi mai biju, mun fitar da hilayen da za a ba 'yan kasuwa da wanda za mu gina a bayan masu ƙarfin ƙarfi irin ku. To sai muka kawo maganar ku. Ya ce akwai hili na Tankin Ruwa, idan na yarda gwamnati ta ba da shi domin a gina plaza a ba ku. Na ce akwai hili na gwamnati ne, ce na bada. Kuma na yarda kuma na baka, kai za ka gina plaza nan da kanka. Idan ka gina, yaran nan namu mu ba su shagunan nan, ko ba su da kuɗi, gwamnati ya musu garanti. At least an ba ka shago kana iya biya cikin shekara 10 an taimake ka. Haka gwamnati ga ya za a yi ta taimaki al'umma. Ya za a yi kuɗin da kuke iya sarrafa abu, gwamnati ta tallafa muku domin ku. Ba za mu zama muna shugabanni ba, amma ba za mu kawo abin da zai sa ku samu ci gaba ba. Ba shugabanci ne. Saboda haka kamar da nace, kun sani duk gwamnatin da ta hau, Shekarunta na huɗu na farko cikin wahala Najeriya. Na jihar Zamfara mun gani. Kaduna haka ya ruwa shekara 4 da kyar, amma da ya koma ya fita gobe Kaduna da take. Shi ake shi yasa ake sai ta gwamnati ta dore, domin wahalar da za ka yi ta farkon shekara na huɗu aka yi komi ya kana gwamna sai kana da kayan. So amma da zarar ka samu ka wuce ɗin nan wannan sirarin, to wannan shekara 4 ya zo ko abu ya ji haka muke. Duk wanda za ka taimako da duk wani abu da za a yi da wani abu na ci gaba, duk wani ƙalubale ka san su, da haka lokacin da ka yi. Amma duk wanda zai zo shi yasa jiha za ka ga cewa tana kuma ba, maimakon a ɗora ga inda aka tsaya sai a dawo baya. Wani ya zo shi haka zai kuma wani haka zai, amma wanda ya zanna on top, to in ya samu zai ci gaba, in wani kuma samu zai ci, to sai haka an samu ci gaba. Saboda ko ina ba ga a duniya abin da ya sa kuka ana samun sauƙi. Yanzu misali, wanda da zo yana gwamna, matsalar da muka isko ta farko ita ce da ake wulaƙantar da Alƙur'ani. Ita matsalar da na fuskanta ta farko. Amma yau Zamfara ya ake ciki. Wanda muka zo Zamfara, in ƙarfe 5 ta yi magariba ta yi cikin Gusau, kowa na gudu ya koma gida saboda tsoro. Ko yau ba jiya mutane na gyara har ƙarfe 4 na asuba.
Wallahi ba a kwana.
Ina ga Saboda haka shi yasa koyaushe idan Allah ya maka rahama, to sai ka gode mashi, sai ya ƙara maka.
saboda zaman lahiya.
Saboda haka matsaloli ne waɗanda already akwai su a ƙasa, dole jihar Zamfara ta shiga cikin masifa. To idan ba a samu wanda ke da courage da wanda bai da tsoro, a yi daɗe ana yi, amma taɓa kama wannan ba taɓa ba. Amma lokacin mu da ke dole haka, wallahi sai an hukunci.
Qur'ani ba a jefa a masai.
Saboda haka wannan abu ɗai al'ummar jiha kamata su gode ma wannan, domin jajircewa mu, mu hito hili mu ƙalubalanci duk wanda ke wani abu na ta'addanci, domin shi ne matsalar a jihar Zamfara. Yanzu mun yi ƙungiyar da ke, mun yi kwamiti wanda yake kariya ga al'umma. Wannan me take suna, anti-thuggery. Amma ga shi saboda aikin da take yi, me ya faru? Ana nan ana sukar ta cewa ba ta aiki, ko kuma an yi taron siyasa. An yi taron siyasa, aka ce a kama sakataren mu na tsayin local government. Sakatare ne, ni na sa sakataren local government. Amma da ya zo da yara da makamai an kama shi, wani ce a ji a wuri shi. Saboda wannan abu in mun ɗauke shi, mu ne za mu taimaki kanmu. Idan yau a Zamfara an zo ba a yawo da makami, mu huta. Za ka ga wani haka kawai saboda wai ya ce tsare ne, ka gane da bindiga wanda kila bai taɓa daga ko dan ƙoƙarin hali. Amma da gida. To da an wanda ya kama shi da uwa ne ko kuma kila kun nemi mata guda da shi, sai ya ce da bindiga ya kashe ka. Sai a ce ɗan ta'adda ne ya kashe ka. Nan kuma ɗan ta'adda ne. Saboda abubuwan da sai an tashi tsaye, ku da an matasa ya kamata ku san wannan, kada wani ya yaudare ku da wani ku shirme ne. Aiki abin da ake so wanda zai tashi tsaye ya kare gaba nai ya don kare mutuncin ku. Saboda haka jihar Zamfara mun yi sa'a da muna da matasa masu ilimi, kamar yadda ciyaman ya faɗi, akwai yaro da ya man bayanin shi ya iya komai na haka waya. So irin wannan yaron sai a kyautata mashi, sai ya samu jari wanda zai iya dogaro da kanshi ba tare da cewa sai ya ta ya kukkulla ya tamna ba ya samu. Sai wannan mutane za mu yi aiki da ciyaman irin su masu irin na hatsaka da kuma wanda ke da ƙoƙari, to za mu ga yadda gwamnati za ta taimaka musu domin su ƙara dogaro da kansu, domin irin wannan ga ka ƙarfafa mashi, Allah ya sa wanda zai iya yi wanda zai ƙara ita da sunan jihar Zamfara. To haka insha Allah za mu yi amfani da wannan dama mu zauna da shi, zan sa ciyaman ya kawo irin su, in zauna in ji bayanan su, mu ga wace hanya gwamnati za ta shigo ta taimake su domin za ka ina godiya da wannan karamci da muka man. Za ka na faɗa ma shi Hamsu hili a je a share a fara aiki, sai a fara prescribing na hilin, za a yi form ya ba mutane a ga shago nawa ake iya samu. Na ce mashi kada a tsawwala, gwamnati za ta iya ba da fara wani abu na fara aikin nan, so da kada a karɓi kuɗi gare ku, amma dai kowa a bashi allocation ɗin shagon shi, ya san da cewa na da allocation, ya an ƙare ga inda shago na ga nan shago, insha Allah. Kuma Mun sa shi cikin kwamiti na magana filaye na raba ma 'yan kasuwa. Yana ɗaya daga cikin 'yan kwamiti, don haka za su yi mana bayani maga idan za a samu wani fili kamar da kamar sai a faɗaɗa, muga shagunan da za ku samu suna da. Na taɓa muku magana lokacin da kuka zo na farko, na ce wannan plaza da ciyaman na fati ke, ita ma za a yi ta tunda tana da su escalator da lift da komai. To ƙasar duniya ba a ga daga ƙasa an gyara shi irin masu harkar wayoyi da sauransu a cikin. Har yanzu wannan alƙawari yana da idan an ƙara da Allah ya gwamnati ce ke gina ta 100%. Saboda ƙasa za a ƙawata ta ga irin mutanen ku, domin ku ne za ku je ga bakin shago ku sa wuce ta gurgurmi. Saboda har yanzu alƙawarin yana da cewa mai idan an ƙare Allah da za a yi allocate wannan shaguna da ku bayan waɗanda da aka yi. Buƙatar mu dai mu ga cewa kun cika shi ne buƙatar mu. Don haka ina godiya ƙwarai, kuma kamar yadda kuka faɗi magana hardship da ake ciki, muna nan muna iya ƙoƙarin mu, kuma za a samu sauƙi Allah da. Bayan wannan, na ji kuyi bayanin dama muna da wani program da muke son mu yi ƙarƙashin ZAFA, irin ku sai mu ga yadda za a ba da ɗan wani abu na tallafi, bashin da za ku biya a hankali a hankali. Ba haka za mu sa ku sauko na farko na Allah da sati mai zuwa, gwamnati za ta ba ku bashi na miliyan 50. Zai magana da shi DG na ZAFA, za ku same shi da ni magana da shi, sati mai zuwa gwamnati za ta ba ku wannan bashi na miliyan 50. Miliyan 50 ɗin nan, duk yadda za ku yi da Allah a dubi yara da ba su da abin yi, a taimaka musu, a ba su ɗan abin da za su fara caji su taso. Idan Allah sa aka yi wannan to Allah da in mun ga yadda kuka yi level ɗinku, gwamnati in ta ga ƙoƙarin ku sai ta ƙara muku ma, ya kasance da gwargwado ana yi ana ƙari har in Allah da kowa zai samu. Sati mai zuwa za a ba ku miliyan 50 insha Allah. Ina godiya ƙwarai, Allah saka muku da alheri. Da kuka zo lafiya, Allah shi mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka taimaki waɗanga 'yan kasuwa waɗanda suke kowa da ruwansu. Allah ya taimaka muku ya ba ku jari babba. Duk mai harka waya, Allah ya ba shi abin da zai jari babba. Allah ya ba ku jari, ya ba ku jari, ya ba ku jari. Al'amuran 'yan waya kowa da ruwanku ciki. Gwamnoni suna hulɗa da waya. Ministoci suna hulɗa da waya. Kwamishinoni suna hulɗa da waya. Jami'an tsaro suna hulɗa da waya. Limammai muna hulɗa da waya. Kai kowa ma da alhazai mata masu hijabi suna hulɗa da waya. Ashe waya kowa na da hulɗa da ku 'yan waya. To haka muna addu'a Allah ya yawaita arzuka ga 'yan waya. Allah ya ƙarfafa wannan ƙungiya ta 'yan waya. Allah ya ba ku jari wanda ba ku ɗiba. Allah ya ba ku jari wanda ya yi ƙarfin ku, ku ba mu zakka. Ya Allah, ga ɗan Maradun, Allah ka ba shi mulkin jihar Zamfara. Ya Allah, can an yi jayayya, bai da labari, bai sani ba, ka tunkuɗe kowa ka ba shi, Allah ka mai tsari. Allah ka yi mai tsari daga goro gandi. Allah ya yi ma tsari daga 'ya'yan damfar ƙabi. Allah ka san waɗanda dukkan kulle-kullen sharri game da Bello Maradun, Allah ka ɗunguje mai su. Allah duk wanda a kusa ga Bello mai nuhin sharri da hanya biyu da halayen kaji, Allah ka durgunar da shi. Da ko yana dama gare ko hagu gare ko baya gare ko gaba gare. Duk wanda adda akwatin minahici tare da Bello, Allah ya fashe akwati ne. Allah ya yi ma maganin minahikan Allah. Allah ya yi ma maganin 'yan kaci kaceri. Allah ya yi ma maganin 'yan kaji su canye su barbaɗa sharri. Bisirri qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ka ba Bello ɗan Maradun Zamfara.
Amin.
Allah ya baka mulki karo na biyu na Zamfara. Wanda ya yassare ma waccan babu wata matsala, Allah ya baka karo na biyu babu matsala. Bisirri innama amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.